Shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Dr. Abdulmutallib Muhammad Auwal Gusau ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar gwamnan jihar Zamfara a zaɓen shekara ta 2027 ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADC. Malamin ya bayyana wannan matsaya ne a ranar Litinin a birnin Gusau, jim kaɗan bayan ya koma jam'iyyar ADC a hedkwatar jam'iyyar da ke ƙaramar hukumar Gusau. Ya ce ya yanke wannan shawara ne domin ƙalubalantar gwamna mai ci a yanzu. A cikin jawabinsa mai cike da ƙwarin gwiwa, Sheikh Dr. Abdulmutallib ya jaddada cewa wannan yunƙuri nasa ya samo asali ne daga matsin lamba da kuma goyon baya da yake samu daga mabiyansa, musamman ƙungiyoyin addini da mata a faɗin jihar. "Ba zan iya yin shiru ba ganin irin ƙaunar da jama'a suke nuna min da kuma buƙatar sauyi da suke nema," in ji malamin. An bayyana cewa malamin na da ɗumbin mabiya da suka kai kusan mutum 600,000 a dukkanin ƙananan hukumomi 14 na jihar, lamarin da ke nuna irin ƙarfin tasirinsa a tsakanin al'umma. Sheikh Dr. Abdulmutallib ya nuna rashin gamsuwarsa da yadda gwamnati da ke kan mulki take tafiyar da harkokin jihar cikin shekaru 3 da suka gabata, inda ya ce ɓangaren lafiya da ilimi sun fuskanci sakaci mai yawa, batun tsaro bai samu kulawar da ta dace ba, yawan 'yan gudun hijira na ƙaruwa ba tare da ingantattun matsugunai ba. Malamin ya bayyana cewa in dai Allah ya ba shi dama ya zama gwamna, zai ba da fifiko ga ilimi da lafiya, zai bunƙasa noma da kuma samar da abinci bisa iliminsa na digirin digirgir PhD a fannin noma, zai kuma tabbatar da tsaro mai ɗorewa domin samar da zaman lafiya da ci gaba. "Tsoron Allah ne ginshiƙin tafiyata, da zarar na kafa adalci da gaskiya, za a shawo kan matsalar tsaro," in ji malamin. Sheikh Dr. Abdulmutallib ya yi alƙawarin kawo sauyi mai ma'ana a harkar tsaro, yana mai cewa shi matashi ne mai kuzari da jajircewa wajen fuskantar masu aikata laifuka a ko'ina suke. "Za ku ga abin mamaki a ɓangaren tsaro da zarar na zama gwamna, da yardar Allah zan dawo da zaman lafiya cikin gaggawa," ya ƙara da cewa. Takarar Sheikh Dr. Abdulmutallib Muhammad Auwal Gusau na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar Zamfara ke ƙara neman shugabanci mai nagarta da sauyi na gaskiya. Yanzu dai ido na kan yadda wannan takara za ta kaya da fagen siyasar jihar gabanin zaɓen 2027. Shin kuna ganin wannan malami zai iya kawo sauyi da al'ummar Zamfara ke buƙata? Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a sashen bayyana ra'ayi, wato comment section. Ƙarshen rahoton kenan, Abdullahi Isa Aliyu, Aminci TV.